Tun daga Bakara har Nasi, babu inda za ka samu Allah ya ce mire mace al'aurata. Wataran malamanmu sai su yi tuya su mance da albasa. Malaman fiƙi sun yi bayani har muhtasar na fiƙi malikiya sun ga ce wal mar'atu kulluha auratu, mace dukkaninta al'aurata. Sai sun ga ce banda gwiwa zuwa cibiya, ma'ana banda cibiya zuwa gwiwa, a banda huska da hannuwa, afuwan, huskarta ba al'aurata ba, hannuwanta ba al'aura ba ne. Amma kuma ina mutum zai dubi mace ta birge shi? Duk jikin mace ina ya kyau, kuma ba al'aura ba ce. Sannan su fi malikiya suka ce in za ka ɗan mace aure, in kana son ka gane uban uban su ce original ce ko jabuta, dubi tahunanta. Ta kuma tahunan ga an ce ba al'aura ba ne. Akwai bincike ko babu? Kaga akwai bincike. Abinda Allah ya hana ga miryar mace ba wala takhda'na bil qawli.
ولا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا.
Kawai ƙarshen aya ya fassara ma ni aka nuna wa qulna qawlan ma'rufa, magana mai kyau ba ta ba'a ba. Wala takhda'na bil qawli, kakku lai magana lallallallallam irin maganar da mata masu buɗan maza kawa masu buɗansu. Ana magana, ai wallahi alaji ani wallahi, ka gane ko ana langashi a raya nan a raya nan. Allah ce kakku yi irin wannan lallallam. Wa ya tsama allazi fi qalbihi maradun, hayyazan yayi tsammani wanda cikin zuciya ta akwai fasikanci, fasiki ne mata ya ka faɗa. Wa qulna qawlan ma'rufa, ku waɗi magana mai kyau. Kaga Allah bai hana mace ta yi magana ba. Shi na za ka wa wani malami tambaya, idan aka bugo waya mace mai gidanta na makiyoyi ko yana kwana, ya halatta ɗauki wayan nan? Ya ce ya halatta ko da namiji ne. Ta ce mai kwana ya kai kowa kewaya, ƙila wata lalura ta, ƙila direba ne ya haɗarin mota, ƙila shago ne ya kama da wuta, ta ɗauka ta ce bainan ko ya kewaya ba haramun ba ne. Domin mi wa ƙulla ƙaunar ma'arufa, Allah bai hana mace ta yi magana ba. To yan Allah bai hana mace ta yi magana ba mai kyau, ina ta cikin sallah? Ina ta cikin sallah? Ƙaunar ma'arufa akwai kama karatun Ƙur'ani cikin sallah? Allah bai hana ba. Sannan fiqhul malikiya in ka dubi risala cewa wal mar'atu duna rajulin, duna rajulin, mai risala bai ce mace kar ta bayyana karatu ba, bai ce ba. Cewa duna rajulin, mi adduna, ai ba cewa wal mar'atu la tajharu bi qira'atin ba, shi ba haka ce ba. Cewa wal mar'atu duna rajulin, tana ƙasa ga namiji wurin bayyanawa. Idan malami yayi bayani na ilimi kuma ya tabbata a ilmance, to duk kwaskwarima da za a yi ta lalata shi ba daidai ba ne. Malaman ƙasarmu sun saba da cewa, musamman wasu ɓangaren malikiya, cewa miliyan mace al'aurata, amma babu a dalili mai ƙwari, kuma ko su ba su yarda da karatun ba. Yanzu nan garinmu za a zo, malaman da sun ce ba a fatawa sai da malikiya, sai su aza kujeru wurin musabaka, Sai babbar budurwa ta zo, ko niƙabi ba ta da, ta yi zaune gaban limamman masallatan Juma'a da malamai masu wa'azi. Tsakaninku da Allah, yarinya ta zauna gaba gare ku, wani na kallon wani ko bai kallo? To kaga ɗaya wani na kallon wani mina na mace budurwa ƙosassa gaba gare mu ake yi. Sauran ka ɓaco ba na ce ƙazahi na ko ka ce ƙarya na kai, mu haɗu lahira. A ba ta lasibika ta yi ƙira'a zuwan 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 zan daɗi. Wani saboda daɗin ƙira'a ta sai ya ba ta kuɗi kuma ya buɗe ta. Da ranar zai faɗa ta ce yana son ta saboda muryarta. Kuma kun dawo kun wa mabiya fatawa cewa al'aurar mace a muryar mace al'aurata, kuma ga limamman gana kallon al'aurar ga. Idan kun yarda da fatawar gami yasa ba ku aiki da ita? Wannan ba matsala ba. Don haka wallahi malamai, matsala ta addina buƙata hattara. Don haka karatun Yahaya Haifan, Malam Yahaya Haifan, lahiya lau yake, daidai yake, bai da gyara. Karatunsa daidai yake, baya da gyara. Ba wai don yana ɗan Izala ba. Na rantse da Allah, ko malamin ɗariƙa ya karatun da daidai na, ko malamin Shi'a ya karatun da daidai daidai na. Yaushe za ku ɗora samu na ƙungiyanci a cikin matsala a kama na Izala na ko na ɗariƙa na ko na Shi'a na? A kamu na Allah ne, ba na mutum ba ne. Duk kanikancin in mutum shi a shugaban falsafa, kai in kai ka haye falsafa, karatun Malam ya Faifan daidai yake, baya da gyara. Annabi sallallahu alaihi wasallam har ya bar duniya bai fata ba ce mire mace al'aurata. Qur'ani bai ce ba, to ina za mu ɗeba hukunci? Wai ina za mu ɗeba hukunci? Qur'ani da hadisi ba mu samu ba, in kuma muna da mutum ya karanta mana. Amma a can hili dan bayani wanda kuma ba haka yake ba. Ku ji tsoron Allah. In mare mace al'aura ta kuma biya daga yau ka a koma sa 'yan mata na kira a galasbika wurin musabaka ko wurin sauka. Domin abin da mutanen ba su ganewa, da hukuncin matarka ta aure da ɗiyarka budurwa duk hukuncin su guda. Duk dokar da an ka aza matarka ta aure, shi an ka aza ma ɗiyarka budurwa. Haramun na matarka ta tai kasuwa kasuwanci, haramun na ɗiyarka ta tai. Ba su da bambanci. In dai al'auran mace al'aura ta, muryar mace al'aura ta, to da wurin musabaka da wurin sauka mu baggana ana ba 'yan mata baligai lasifika suna kira don al'aurata. Wannan ƙadiyya na yi ta sama-sama domin na ga wani malami, ban son in waɗi suna, yana son ya kawo ruɗu a cikin abin da gaskiya na an ka faɗa ba ƙarya ta ba. Na biyu, zan tunatar da wani malami ɗan Joshiko. Malam, ka ji tsoron Allah, karatun ga ba kai ɗai kai shi ba, kuma ba kai ɗaya da basira ba, kuma ba kai ɗaya da masaniya ba ga al'amurra. Bayaninka da kai na cewa kai ina a na ka karantawa masallacin kai kana ba da sallah da ƙul huwallahu kamar wanda ka faɗa. Malam, kai ka fatawa ka ce ba a saba wa Malikiya. To su Malikiya sun yi fatawa, sun ada limamansu wanda za su sallah, wanda za su karatun sallah. Kuma biya ka ku ta yi dogon littafi, ku tsaya littafin da bai da yawa, littafin da mai yawa duk malamin da aka ga ko bai daɗe da shi ba ya karanta ya Allah su qawaidi. Ya yi babi na mustahabban sallah, Sai ya ce wa tadawilul qira'ati, da yin doguwar qira'a. Bayanin ka kamance da wanga karatun fa fatawa kuma malikiya ta kuma kace ba a saba fatawa malikiya, amma bayanin ka da aikin ka ya saba fatawa malikiya. Wa tadawilul qira'ati, doguwar qira'a, da yin doguwar qira'a fimi fi subhi, cikin sallar subahi, wa zuhur, da az-zuhur. Ka je ka dubi sharhin risala, ka dubi ko Adawi, me yasa an ka ce sallar subahin a yi mata doguwar ƙira'a? Sun ka ce saboda mutane ko da subahin ka kama suna cikin kwana, wani sai ya tashi da barci, sai ya je ya makewayi, ya yi bahaya, wani fitsari, wani sai ya wankan janaba. In an ce a yi gunto sura, mutane za su yi hasarar jam'i da yawa. Haɗin kai aka so, haɗin ana son kowa ya samu jam'i. Ya yi a ƙare a ɗora jam'i guntu-guntu, ko zan su ga malikiya makarufi ne bayan liman ratibi ya tsalla. Ita ma a zuhur, don ka ce abin da sa aka son liman ya doguwar ƙira a cikin a zuhur, saboda tana kawo mutane cikin raukana. A zuhur ko da ta kamawa mutane na wurin aiki, wani mai na sai ya wanke jiki ne, eh, wani yana cikin rijiya yana gina wani, don haka aka doguwar ƙira'a. Sai suka ce wa taqasirul qira'ati, da yin guntuwar ƙira'a ina?
العصر والمغرب.
Fil asr, kil la'asar, wal maghribi, da magriba. Kaga su.